Wato an taɓa yin wani sarki a wancan lokacin, kuma waɗannan mutanen Kiristoci ne, sarkin Kirista ne. Sannan kuma zamanin Bani Isra'ila, amma shi sarkin na gargajiya ne. To wannan sarkin yana da wani boka wanda yake masa duba a cikin al'amuransa na mulki, domin sarakuna dama haka ne halin sun ka faro daga irin su Fir'aun. Yana da boka, duk abin da yayi ya samu kamar ko mafarki ko wani abu, za a kira su duba. To wannan sarkin yana da wani boka, bokan nan kuma sai ya tsufa, da ya tsufa sai je wurin sarki yake cewa, ya mai girma, wato mutuwa ta gabato mun, sannan kuma na tsufa, ba zan iya wannan ayyuka da nake, don haka ka kawo mun wani yaro in koya masa wannan tsafin, wannan duban, saboda ya ci gaba da duba maka. Sarki ya ce to shikenan. Sai sarki ya nemo masa yaro, ya nemo masa wannan yaron, aka kai masa yaron, aka ce ya rinka koya masa. To yaron kuma yana da iyaye, sannan kuma daga gidansu zuwa wurin wannan bokan a tsakiyar hanya in ya tafi akan hanyar kuma akwai wani malami banasare Kirista mai karanta Injila. Yaron nan yana zuwa wurin boka yana koya masa sihiri da ilimin tsafi. Yana tafiya yana dawowa, to sai ya ga wani wato malami yana zaune a gidansa a ƙofar gida. Ya ce kai, kullum ina ganin shi, bari dai in biya ta wurinsa in saurara. Yaron nan da biya sai yana karanta Injila, sai ji abin na da daɗi, inda daman magana Allah ne kafin a birkita ta. To sai ya tsaya ji wannan magana din. Daga nan kuma sai ya wuce wurin boka. Da ya gama karatu a wurin boka sai ya sake dawowa, kafin ya je gida sai ya tsaya kuma wurin wannan malami. Haka yake kullum. To duk inda ya je, idan ya je wajen boka sai boka ya ce masa ina ka tsaya, ka yi latti, sai ya zane shi. Idan ya dawo wurin dawowa sai ya tsaya wurin wannan malamin. In ya je gida sai a ce ya makara, sai a zane shi. Sai ya kawo wannan malamin kuka, ya ce ga abin da yake faruwa da ni, idan na je wurin boka saboda zama da ni a wurinka na makara sai ya zane ni, in na je gida ma saboda na zauna a wurinka sai a zane ni. Ya ce to abin da za ka yi daga yau, idan ka je wajen boka ka ce a gida ne aka tsaida ka, sannan kuma idan ka je gida ka ce a wurin boka ne, boka ne karatun ne ya tsaida ka. Haka daɗe. To ana haka ana haka. To sai wata ran sai wata dabba ta tsare hanyar mutane inda suke wucewa. Malamai suka ce zaki ne, ko suka ce katon maciji ne, sai ya tsare hanyar da mutane suke wucewa. Mutane gaba ɗaya aka hana su wucewa. Yaron nan sai yake cewa to yau kuma zan bambanta tsakanin bokan nan da nake zuwa karatu wurinsa da wannan malami, in ga wane ne na Allah. Yaron nan sai ya ɗauko katon dutse, ya ɗauko katon dutse ya ce ya Allah, idan dai malamin nan shi ya fi soyuwa, ya fi daraja a wurinka, ya Allah ka kashe wannan dabbar. Sai yaro ya ce bismillah, sai jefa, yana jefawa yana samun wannan zakin sai ya faɗi ya mutu. Sai mutane suka samu hanya suke taucewa. To daga wannan lokacin sai yaron ya zanto me, sai Allah ta'ala ya bashi addu'o'i na warkar da mutane. Sai zanto in kai kuturu ne ka zo yama addu'a ya tofa ma shikenan sai ka warke. In kai makaho ne haka, in kai kurma ne in yi maka addu'a ko shafa ka sai ka warke. To wata rana akwai wani makaho a gidan sarki, yana ɗaya daga cikin fadawa na sarki. To wannan sai ya ji labarin wannan yaron, sai ya je wurin yaron ya ce na ji kana warkar da mutane kaza kaza. Ya ce a'a, ni ba na warkar da mutane, Allah ne yake warkar da mutane. Ya ce to ga dukiya, sai ya kawo masa kuɗi, ce don Allah ka bani magani da zan warke a wannan makantar. Yake cewa a ba ni ke warkarwa ba, Allah ne. Ya ce shi yana so a warkar da shi. Ya ce to sai ka yi imani da shi, sai ka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne abin bauta ba wannan sarkin ba. Makaho tun da yana son idonsa sai ce ya yi imani da Allah, ya karɓi kalmar shahada a wurin wannan yaron, sai masa addu'a ya ce ya Allah ka warkar da wannan bawan Allah. Sai kawai waye gari yana gani. To ana nan da ya je fada ya zauna, An zo zama, kasan ba da dama za a zo a zauna kafin sarki ya zo. Sarki da ya zo yana dube-dube sai ga makaci, "Ah, malam makaho, ya na ga idon ka a buɗe?" Ce, "Eh wallahi, Ubangiji na ne ya warkar da ni." A kana da wani Ubangiji ba ni ba? Ya ce, "Ƙwarai kuwa, Ubangiji na Ubangijinka." Ya ce, "Tab, rigima ta faru." Ya ce, "Lalle." Ya ce, "To shi kenan, za ka yi bayani." Sai aka kama shi, aka ce ko dai ya koma addininsa ko kuma a yanka shi. Ce a'a, shi ma ga wanda yake koya masa. Sai ce yaro ne ya koya masa. Dama already kafin wannan akwai bayan da na manta, shi wannan malamin da ya ga wa yaron nan dabara ta cewa in ka je gida ka faɗi kaza, in ka je gida ka faɗi kaza. Sai ce amma fa nan gaba za a jarrabe ka, an aka jarrabe kakka nuna ne, ma'ana aka fitine ka kakka nuna ne. To da aka kama wannan makaho wanda ya warke, aka ce ko da ya koma addininsa ko kuma a kashe shi. Sai ya faɗi ga yadda abun yake. Sai aka ce to ya koma addinin, sai ce ba zai iya ba, shi ya yarda da Allah. Sai aka kama shi, aka ɗauko zarto, sai aka ɓare shi gida biyu, nan ɓare ya faɗi, nan ɓare, har ya mutu shi kenan. Sai aka je wajen wannan malamin shi ma, da aka matsa yaron sai ya ce ai malam wane ya fara koya mun karatu. Sai aka je wurinsa shi ma, sai aka ce ko dai ka koma addininka wanda ka samu namu, ko kuma kai ma a kashe ka. Shi ma ce ba zai koma ba. Nan take shi ma sarki ya sa aka ɗauko zarto aka yanka shi, ya ɓare shi ma biyu. Sai sarki ya ce to shi wannan yaron shi ba yanka shi za mu yi ba. Sai ya haɗa shi da manya-manyan fada masu ƙarfi, ce ku kai shi saman wancan dutsen can, sai kun je ƙololuwa, ku ce masa ya dawo kan wannan addinin namu, in ya ƙiya daga can ku sukuto da shi, ku jefo shi ya faɗo ya fashe ya mutu, kowa ya huta. Da suka hau wannan dutsen, sai yaron kafin su je sai ce ya Allah ka isar mun da su da isarka. Nan take suna hawa sai dutsen ya girgiza, sai suka faɗo suka fashe su. Sai yaron ya sauko kuma sai ya dawo wurin sarki yana tafiya. Sarki ya ce, "Ah, ina mutanen naka?" Ya ce Allah ya mun maganin su. Ya ce to shi kenan. Sai sarki ya sake kiran wasu manya-manyan fada masu ƙarfi, ce ku ɗauki wannan yaron ku tafi tsakiyar teku da kwale-kwale, ku je, idan kun je ku matse shi, ku ce ko ya koma addininsa ko kuma dai in ya ƙiya ku wuntsilar da shi. Su ma da suka tafi, sai yaro ya ce ya Allah ka isan mun da wa'annan mutanen da isarka ya Allah. Nan take sai kwale-kwale ya girgiza da su, ya kifar da su. Shi kuma yaron sai Allah ya kaddara ya riƙe, yana kifar da su kawai suna nutsewa, kwale-kwale na dawowa sai ya dawo da yaro. Sai yaro ya dawo wurin sarki yana tafiya. Sarki ya ce a ina mutanen naka? Ya ce Allah ta'ala ya isan mun da su, ya mun maganin su. Sai ce kai sarki, bari in gaya maka, kai ɗin nan ba za ka iya kashe ni ba, bari in fito maka fili in gaya maka. Idan kana so ka kashe ni, bari in gaya maka yadda za ka yi. Sai sarki ya ce to gaya mu. Abin kamar drama. Sai ce in kana so ka kashe ni, ka kama ni, ka ɗaure ni, ka hangin ɗina, ka ɗaure ni, ka gicce ni, sannan kuma ka ɗauki wannan kwarin nawa da bakata, sai ka goma sai ka tara mutanen gari gaba ɗaya, kai ka tara su gaba ɗaya, sai ka ɗaure ni a bishiya. In ka ɗaure ni, in ka tara jama'a gaba ɗaya, ka ce a zo a kashe wannan yaron, kowa ya zo ya kallo. Sai ka zaro kibiyan nan, sai ka ce bismillahi bi rabbil gulam, sai ka harbe ni. In ka harbe ni zan mutu. Sarki yana so ya kashe yaro, tunda yaro yana so ya kawo masa fitina, inda ɗaiɗaiku suna ta imani da shi, wata ran za a samu mutane da yawa, za a samu tawaye kenan. Sarki kuma baya son haka. Da aka ce sarki ba wai ana nufin ko irin sarakunan mu ne, a'a, shugaba ne na ƙasa. Da wannan zamanin sarakuna ake kiransu, kafin a kawo tsarin wannan na shugaban ƙasa da gwamna da menene da menene. To da aka yi wannan, sai sarki ya tara jama'a, sai ya yadda Sai ya ɗauko wannan, aka ɗaure yaron, sai ya ɗauko wannan bakar tasa da kibiyar, sai koma gefe da ƙarfi, sai ya faɗa ya ce, "Bismillahi bi rabbil gulam." Yana harbin wannan yaron, sai ya same shi a ƙirji, a zuciya. Yaron ya sa hannu a jikin wurin, sai ya mutu. Shikenan ya mutu. Mutane na ganin haka gaba ɗaya sai kowa ce, "Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam." To, ya fada suka ce, "Sarki, ga abin da kake tsoro tuntuni, ka kashe wani, ka kashe wani, ka kashe wani, gashi kuma ya tabbata yanzu. Ya za a yanzu?" Ce, "To yanzu akwai abin da za a yi kuma." Har yanzu ne bai haƙura ba. Abin da za a yanzu, a je a tona manya-manyan ramuka, manya-manyan ramuka, a je a samo itace a hura a ciki, mutanen ƙasar gaba ɗaya a kamo su dukansu, duk wanda suka yi imani ne, duk wanda suka zanto musulmai a kamo su. Kowa sai a gawo shi gaban wutan, sai a ce, "Ko ka koma addininka ko kuma hangida ka cikin wutan nan." Ka san imani in ya shiga mutum to shikenan. Kan mutum sai ya ce, "Ani ba zan koma ba," sai a tankaɗa cikin wuta. Haka ake ta yi, haka ake ta yi, duk wanda aka kawo sai ki koma addini, ana ta turawa, ana ta turawa. A cikin kisar aka ce har wata mata ta zo tana goye da yaro. Ta zo aka ce mata ko dai ta koma addini da ko a tura cikin wutar. Har ta tsaya kamar za ta ce za ta koma addinin, sai yaron jariri ya yi magana. Ya ce, "Ya umma, isbiri anti ala alhaq. Ya umma, ki haƙuri, kina kan gaskiya, mu shiga kawai cikin wutar." Yaron bai taɓa magana ba, ɗan jariri ne. To kaga abin da ya bata mamakin maganar wannan yaron, sai imanin ta sake dawowa sabo, sai ta ce ba za ta koma wancan addinin ba, sai aka hankaɗa ta ita ma. To wannan shine sai Allah ta'ala, wato Banu Isra'ila Kiristoci suka ce akwai wannan kissar, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon gaske ne ya ba su wannan labarin. Sai Allah ta'ala saukar da wannan surar tare da ɗaure farkon kissar da rantsuwa, was-sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. To kaga ina jawabin rantsuwa? Qutila ashabul ukhdud annar zatil waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. To ka kalli wannan kissa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ka kalli wannan ayoyin guda huɗu, kaga an tsine wa ashabul ukhdud. Ukhdud wato jam'i ne na akadid, rami, wawa keken rami da za a yi shi. Sannan kuma idan aka yi wawa keken rami kuma a sa wuta a ciki,